Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da jarabawa ce daga Allah.
Wallahi Naziru sai ya saki Alawiya saki uku.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin
Kuma a gangame cikin gaggawa.
Ki bar in daga makaranta, ko me kike so zan miki, dan Allah.
Ke da makaranta sai a lahira in ana yin ta.
Ba za ki sake zuwa makarantar nan ba. Allah sai dai mu je mu tafi bara. Allah mu je mu nemo abinci.
Wai har yanzu babu wani ci gaba? Ni ba zan je wajen shi ba.
Baba, yarka ce kuma ta ki zuwa wajen ka?
Ta bi ta je can ta bi nasara asarar duniya.
Ni kaina ma gama kullewa gaba ɗaya.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
No food for lazy man. No food for lazy man. No food for lazy man. If God decide to feed you, no one can stop it. I say no one can stop it. No food for lazy man.
Yes.
No.
No food for lazy man. Dama bincike-bincike da kake min kenan.
What bincike? It's just garri.
Wannan ma ban so ka gan shi ba. Honestly, I regret da na sa shi a wannan wajen.
Hi, Gloria. What is wrong with you?
I should be asking you that. Saboda abin da yake kanka ya fi abin da yake kaina. Daniel, please, give me my garri. Give it to me.
Look, Gloria. Buy breakfast, Baba. I know you are angry, but ki gane.
Oh, baka yi breakfast ba? Look here. Ko ruwan pure water za ka sha, sai ka siya da kuɗinka. Kana ji na? I swear to God. Ko tsinken sakata akori za ka yi using, sai da ka siya da kuɗinka, amma ba za ka yi using da nawa ba.
Haba, Gloria.
Daniel, I am not in the mood this morning. Just give me my garri.
Wait. Look.
Look what? Look what? Ai tunda you choose your daughter fiye da ni, ba ruwana da ku a gidan nan kuma. Yes, sai ku je can da kai da ita ku yi rayu. Kuma abinci a gidan nan na daina baku. Au, ka ji haushi? In ka ji haushi, ka fita, ka nemi aiki. Saboda gidan nan kowa ya ta kansa. Ba ruwana da ku. Daniel, now for the last time, give me my garri. Daniel, ba ni garri.
Gloria!
Daniel, give it to me. Daniel, give me.
Gloria, stop, Stop! Gloria, stop it!
Daniel, give me my garri.
Stop, Gloria!
Daniel, give me my garri. Give me.
Oh my goodness. Mom!
Ai na gaji da ku a gidan nan. I am tired. Na daina baku abinci a gidan nan. Yes!
Mommy, please, dan Allah, neighbors suna ji. Ki rage muryanki, please stop this.
Shut your trap. I said shut it. Ai ke ce munafukan. Just take a look at your eyes. Look at, dubi idanunki. Look at. You call me a selfish mom. Now kina so ki san ma'anar selfishness? Huh? The true meaning of selfishness. You and your wretched father and the true meaning of selfishness. Yes, kuna so ku dinga ci kaman glutton, but you don't want to cooperate. Ba kun haɗa baki da shi ba? Za ku tona mana asiri ko? Good. Very good. I have tried my best to keep this family. Muna ji fa, muna ji, muna gani, idonmu a buɗe. Amma za ku dawo da mu cikin wahala. No problem. There is no problem. But both of you should listen to me. If you think zan ci gaba da ciyar da ku a gidan nan, to kun ci karya. Kun ci karya, kun kwana da yunwa.
Saboda na daina ciyar da ku a gidan nan. Selfish daughter of a selfish, wretched father. Come on, get out.
Mommy, Mommy, please. No. No.
Stephanie.
Daddy, I'm sorry.
It's okay. Ki dago kanki. Stop crying. Ki daina kuka.
Daddy, please forgive me. Na sa ka cikin matsala, ban san choice ɗina zai sa ka samu problem da mommy ba. Please forgive me.
Stop it, Stephanie. Share hawayenki. Ba ki min laifi komai ba. Kuma ina tare da kai. Duk abin da kike so, shi nake so. I promise to stand by you, no matter what you choose. So, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Ina son ki fiye da komai.
Thank you, Daddy.
I love you more than any other thing here on earth.
Thank you. To, amma Daddy, ina za ka je ba kai breakfast ba?
Zan fita na je na ma aiki. Duk da yake, I must find a job. Tana da aiki da ba ta yi mu abin da ta yi mu yau a nan gida ba. She disgraced me. Tana kokawa da ni saboda gari, because ban da aiki. Ta kwashe mu hulun shago. Ta kwashe kome. Enough is enough. Enough is enough. I must tell her that I'm a man. Zan nuna mata cewa ni namiji ne.
Oh my God, oh my goodness.
Ɗazun nan muka rabu da Kubura. Wai ta ce min Naziru, ai Alawiya da Nazirinta. Wai sun kira ta sun gaya mata wasu maganganu dai ta zo min da su. Wai ba kya son ta, ba kya ƙaunarta, kuma duk abubuwan da take miki ba kya gani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naziru ne yake gaya miki haka?
A'a, ba shi ne ba. Kubura ce take gaya mun. Kin san bakinsu ɗaya da ita. Ita ma yarinyar nan munafuka ce.
Lallai ko zan ci mutuncin wannan yarinyar Kubura. Yanzu inda mutunci za ta zo gidan nan ta same ni. Yanzu inda mutunci, yanzu wannan yarinyar Kubura ita za ta haɗa baki da matar Naziru Alawiya su yi ta zagina suna yamaɗiɗi da ni a garin Daɗin Kowa. To.
To wai ma tsaya, ni wannan Alawiyar ya zan mata? Zani zan ɗauka in dinga goya ta ina yawo da ita a daɗin kowa ina son ta saboda ta auri ɗana Naziru?
Kin kasa gane inda nake kai ki, Adda Larai.
To Habiba, biyo da ni ta hanyar da zan gane.
Ai kuwa Naziru sai kin yi da gaske, Adda Larai, saboda Alawiya ta riga ta mallake Naziru.
Dakata Habiba, ai wannan tsohon labari ne da ake yama ɗiɗi da shi. Ai na daɗe da sanin wannan labarin.
To in kuwa kika ci gaba da wannan sakacin naki, da ke da Naziru sai dai a waya. Kina ganin da yana yawan zuwa yana kawo miki ziyara, yanzu fa?
Yana, ni dai rabona da Naziru gidan nan yanzu wata 3 kenan. Sai wata 3 ban ga Naziru a gidan nan ba yanzu.
Da kyau. Katin waya kuma fa, yaushe rabo ya tura miki?
Kati dai ya turo kwanan nan, ina ga za a yi sati 3, nan ma wata 'yar 500 ita ya turo min a waya.
Ai ko idan da Allah zai sa wata rana su zo miki ziyara, ki karɓi wayan Alawiya ki duba, ki ga katin da yake cikin wayanta sama da naira 10,000.
Ke bari Habiba, 10,000? Kuɗin rago guda a waya ƙwaya ɗaya, Habiba?
Ai ni da yake kin san suna zuwa wajena, kin san ni ta yadda da ni. Wallahi Adda Larai, zuwan nan ma da suka yi na ƙarshe kamar na yi kuka, kamar na yi hawaye na gaya miki. Kin ga yanda yarinyar nan ta zama? Wannan fa dantsen nan nata kamar a haɗa nawa da naki fa ya yi biyun haka. Shi ku gogan sai ramewa yake, ya zuƙe wuyan shi kamar ana shiƙa shayi in gaya miki.
Ke bari dan Allah daina tayar min da hankali. Ni wannan magana gaba ɗaya da kika faɗa ko wallahi ta tayar min da hankali. Kuma ita wannan Kuburar dan iyayenta, bari ma in shiga ɗaki in je in kira, in ɗauko wayata in kira ta. Daga ita har wannan yarinyar sai na ci mutuncinsu.
Bari in kira miki ita a nan sai ku yi magana, saboda na san ba kuɗi ne da ke ba a waya, domin na san ba tura miki ake yi ba.
Hello? Ba Habiba ba ce, ni ce don gidanku. Na ce kin ci gidanku. Wai har ke za a haɗa baki da ke ku yi ta zagina a garin nan? Eh? Ke yanzu kina da kunya a zo a same ki a dinga zance na ana yama ɗiɗi da ni ana zagi na a garin nan? Ni ban ce ki min rantse-rantse ba, kin ci gidanku daga ke har wannan ja'irar yarinyar da kuke zama kuna zagi na kuna cin mutunci na. To bari in gaya miki, wallahi daga ke har ita za ku ci gidanku don iyayenku. Kuma ina sauraron ki, ki zo yanzu yanzu ki same ni, ni da Habiba. Muna nan muna jiran ki, ki gaya min abin da suka zo suka gaya miki, mara kunya banza, mara kunyar wofi. Ina jin ki. Eh, ina sauraron ki yanzu. Ungo wayarki. Ah, ikon Allah.
Okay, please don't make any decision now. I'm on my way already. Gani nan fa na gama shiri. Okay, thank you, Samuel. Thank you, thank you so much. God bless you. Thank you, Samuel. I'll be right there with you. Thank you. Stephanie, me yasa kike da taurin kai ne wai? Ah? Why? Me yasa kika gan ruwa amma kin fi so ki fada a wuta? Ah? You prefer to stay in hell while heaven is waiting for you. Just tell me why. Now just look at you. You sit down there shedding crocodile tears For what? Okay. Now look here, you blind girl. Kin gan shi? Nobody, I mean, no one can do without this. Not even you. Ko wannan ma wanda kike so. I'm very sure in ya samu wannan dole ya rabu da ke. Ko ki yadda, ko kar ki yadda, ya fi son wannan.
No, Mom. I doubt it very much.
Kin san ƙarfin kuɗi kuwa? Ah? Ba ki da hankali. Tabbas, yau na san ba ki da hankali ko kaɗan.
Tabbas, sure. Akan Nasir, na yadda bani da hankali. Bani da hankali, Nasir ya fi mun komai. Ya fi mun komai.
Anyway, gashi nan. He asked me to give you this. And if you change your mind, he has lots and lots of it to give to you. Now, a matsayina na Gloria, Maman Stephanie, I command you to take this money. Stephanie, ki karɓi wannan kuɗin ki rufa mana asiri. Kar ki cire mana umbrella mu dawo cikin ruwa. Eh, Stephanie, saboda halinki, yau babanki ko breakfast bai yi ba. Is that the kind of life you want? Huh? Wai me yake damunki ne, Stephanie? Me problem ɗinki?
Kin ce me yake damuna ko? To so ne yake damuna. So ne yake damuna. And in kin je, ki ce mishi ni na ce Nasir ya fi mun komai a duniya. Ya fi mun bankin duniya, ya fi mun komai a duniya. And ba 300,000 ba. Samuel ya bani miliyan 4. And I rejecting. That is to tell you that Nasir ya fi mun komai a duniya, ya fi mun kuɗi. Don't forget, tell him this. Don't forget.
Oh my God. Is she actually my daughter?
Hello, Daniel. Kana ina ne? Ina jiran ka, na zo na tarar da shagon naka a rufe. Hello, hello? Hello? Ba Kanu ba ne. My name is Mala. It is not Kanu, not be Kalu, please. Ah, Daniel, ina ƙofar shagon ka yanzu haka. Sai ka zo, ina jiran ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, yana. To, da Allah a ci gaba da yi mata addu'a. Yanzu haka ina wajen neman kuɗin. To yanzu yana, in ba sata ake so na yi ba, me ake so na yi kuma? Na faɗa miki, na sake faɗa, na ce yanzu haka ina nan wajen neman kuɗin nan. A'a, duk yadda za a yi, ba zan dawo ba sai da wannan kuɗin. Ni dai da Allah ku ɗan jira ni kawai. Ina nan tafe, kin ji? To shikenan, na fahimta yana. Allah ya kawo mana mafita.
To na fahimta yana. Kusa abin da sai an haɗa da haƙuri, sai ana tausasa zuciya da harshe. Sai kun ji ni.
I think Nasir has charmed Stephanie.
So kin yadda da abin da ta ce kenan?
Exactly. That is what I think.
That is it, Cecilia. Kin gane abin da nake nufi ai. In ba aka ba, me yasa Stephanie za ta fi so yaron nan fiye da mu da muka haife ta? That is just the truth. I swear to God, I will bring her back into her senses, no matter what it will take me.
Zan dan jira kaɗan. Amma I am so tired. Extremely tired.
Mala, sorry I keep you waiting.
No, ba komai.
Sorry.
Daniel, har ka ƙaraso?
Za mu shiga cikin shago?
Eh, ai ina ganin da zai fi.
Ban zo da ba fito da muku shago din ba.
Me yasa?
It's something personal. Something personal. Mu dan zauna nan kawai.
Okay, to shikenan.
To, ina jin ka. What can I do for you?
Eto, ba wata magana ba ce dai.
Look, bros, ni ma na cikin matsala. I am busy. In kan da abin fada ka fada. In babu zan fita, saboda kai na zo nan.
No, akwai magana mana.
Okay, talk.
Transformer ce na kawo maka talla idan za ka siya.
Transformer? No.
Na ga ku ne kuke harkar kayan wuta.
Gaskiya mala a yanzu.
Kaga, kada ka damu. Ba tsada zan maka ba. Zan sayar maka da ita da sauƙi saboda ina cikin buƙatar kuɗi ne. Ka tashi mu je ka ganta, in dai har ta yi maka baka so kanka ba. I will just sell it for you.
Abin da nake so ki gane, ai bana sai da transformer. I only sell a small electrical component and devices. Bana sai da transformer.
Eh, gaskiya ne. Please, Daniel, me zai sa ba za ka haɗa ni da wani koda daga cikin mutanen ku ba ne wanda ka san zai iya saya, wanda ba wasa zai yi ba, mu je ya ganta, in dai akwai kuɗi a hannunsa cash sai a sayar masa.
Look, bros.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ko nawa aka sayar da ita, kana da percentage naka, ni da kaina zan biya ka.
Okay, now you are talking. Akwai Onyebuchi. Shi ne yake da kuɗi ko da yaushe. Amma za mu yi haƙuri da abin da aka samu.
Ni ba wani ta matsala tare da ni, in dai har zai siya kuma za a samu kuɗin a hannunsa, zai siya da gaskiya, ba ƙwace min zai yi ba. Ko nawa ne zan iya sayar masa ita.
To, yanzu bari in kira shi a waya kafin mu je. Okay, good afternoon. Onyebuchi? Is Mr. Daniel. Ka gane ko? Na san maka customer. Yana da transformer na sayarwa. But kai ne fa zai ka fito mu nawa percentage na fa. Please, don't worry. It's the new business, eh? Ga mu yanzu, za mu taho yanzu. Ina so kuɗi na fa cash in ka gama ciniki. Kuɗi na nake so cash fa. Kana ji na ko? To.
No, Onyebuchi. Kai ne zai ka faɗa abin da zai ka bani. In ba haka ba, the deal is off. Zan kai shi wani waje. Okay, now you are talking. Eh? Ga mu nan zuwa yanzu. Ga mu nan zuwa yanzu. Mala, zo mu tafi. Zo mu je, na kira shi. Mu je.
To shi kenan, mu je.
Yi haƙuri fa, dakta, na ajiye ki zaman jira.
La, ba komai, ai na san yanayin aiki ne.
Haka ne kam.
Malam, daman na zo ne game da wani ɗan raɗe-raɗi da nake ji mai kama da gaskiya.
Ke ma labari ya zo miki kenan.
Gaskiya ne kenan.
I mana, ba batun cakwakiyar da ake fama da ita a makarantar nan ba?
Ita fa.
To, ai abin ne ya fara yawa. Tun daga shi ma sai yaɗawa ake a kafafen sada zumunta. Duk da ba su da wata madogara da za ta tabbatar da haka, amma gaskiyar labarin gaskiya ne.
Yanzu duk batun sayar da kayan abincin yara da littattafai da ake haɗa baki da headmaster duk gaskiya ne?
Sosai ma kuwa, ai ke dai abin sai dai a yi sha'ani kawai.
Na ji an ce a cikin malaman naku ma wai har da waɗanda ma ba su cancanta ba, kuma aka turo su?
Kin gan shi can ma ɗan halak. Ɗan ƙwaya ne fitik da kike kallon shi.
Oh, na shiga uku. Yanzu wannan tarbiyya za a koya ko rashin tarbiyya? Dube shi, dubi kayan da ma yake tattare da shi. Yanzu wannan me yara su koya a gunsa? Duban da ma suturarsa take.
Dan ma baki same sa yana koyarwa ba, da sai takaici ya kusan kashe ki. Ai ki sami Malam Sabo Giwa, shine senior master, za ki samu cikakken bayani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a, yau dokta ce da kanta a makarantar tamu? Barka da zuwa.
Eh wallahi malama, barkan ki dai. Wallahi muna tattauna ne akan matsalar da take faruwa akan makarantar nan ne.
A'a, wani abu ne ya faru? Lafiya dai ko?
Daman game da batun maganar headmaster ɗinku ne, na kasa gane wannan lamarin. Yarinya ta biya kuɗin littattafai da na makaranta, amma kullum tana kan hanyar gida. An kora ta kawo wannan, kawo wancan.
To, dakta, maganan gaskiya lamarin sai dai addu'a kawai.
A'a, malama, wannan magana ai ba daidai ba ne. Ana ganin ba daidan ba, sai a yi shiru a zuba ido, a dinga gani kamar daidan ne? Kuma ana ci gaba da ba daidan ba?
Wannan gaskiya ne kuke faɗa, amma kin san idan mu muka matsa, abun zai zama laifi. Idan kai wasa, abun sai zame maka rigima. Amma maganan gaskiya ba kyauta a makarantar nan. Kin san ko maganar yarinyar nan Bintalo? Ta tabbatar mana yayarta ta biya mata kuɗin littattafanta, amma.
Haba malama, duk kun san da wannan kuka yi shiru, kuna gani kuma ake kora ta gida?
Dakta, wallahi ba za ki gane ba ne.
A'a, ai na gama gane komai yanzu. Tunda ku ba za ku iya yin wani abu a kai ba. Tunda kuna gudun kariyarku, bari ni na san me zan yi a kai. Don ba za a yi shiru a zuba ido a dinga ganin abubuwa suna lalacewa ba. Idan muka yi shiru, domin ya faɗa akan ɗan wani, wata rana zai faɗa akan 'ya'yanmu. Dole ne mu haɗu mu kawo ƙarshen irin wannan masifa ta cin hanci da rashawa da take nema ta binne harkan ilimi. Na gode sosai. Na bar ku lafiya.
Kun zo ba?
Yauwa, Chief, good afternoon.
Yauwa, kun zo ba?
Yes.
Please have a seat. Let me finish my food. Ina jin yunwa sosai. This meat is not soft. Mama Ayo bai bashi wuta sosai ba.
Ai Chief, ai cow tail ne.
This one is naman doki.
Bari mu jira shi a waje. To muna waje fa. Ban jira shi na.
Eh, mu zauna mu jira shi har ya gama.
Ya kai ne. Daniel, ko zaka ba mu waje? Ina transformer yake?
Transformer tana can a wajenmu, amma ba sabuwa ba ce gaskiya. Tsohuwa ce irin waɗanda ake kai mana gyara. Sai kuma
Na san irinsu, na sha siyan su ai. Kuma nawa ne kake so a baka yanzu?
Sabuwarta dai tana kaiwa, tana zuwa wajen miliyan 2. Amma tunda wannan tsohuwa ce kuma sai an
Look brother, na saba saya irin wannan kaya kuma na saba siyan su. Na san irin wannan transformer da kana so ka sayar ai. No wasting time now. I will pay you 300,000 naira cash.
300,000? Haba Onyebuchi, sai ka ce saniya? Transformer ce na ce maka ta wuta fa.
Yes, shine kuɗinsa. Kuma I will take so many risks. First, ba dole ne ta gyaru ba. Second, zan baka cash. To kuma I'm okay, forget it. I'm not thinking about anything, but then, ba wai wani abu zai faru, but if it happens, so you know.
To shikenan, na dai fahimta. Yanzu abin da za a yi, ka kawo 400,000, kaga shikenan sai mu rabu.
300,000 naira cash.
To na ji, amma ka san kai ba za ka samu yadda kake so ba, ni ma ba zan samu abin da nake so ba. Saboda haka sai mu zo tsakiya, ka bayar da 350,000 kawai, in dai har kana son transformer nan.
Okay, mu je na ga transformer din.
A'a, Mr. Onyebuchi, ɗaukar transformer nan yanzu da rana tsaka ba zai yiwu ba. Dole sai dai mu bari yanzu kamar in dare ya yi, gari ya fara duhu. Let's say kamar wajen 7 ko kuma ma dai kawai a bari 9 zai fi, lokacin gari ya yi duhu sosai. Sai mu je ka ɗauka salin alin.
Yes, I know. Na saba siya irin su, na saba siya ai. Kakka damu. Idan na ɗauka zan baka kuɗin.
To, na ji, amma fa yanzu ni ina cikin problem ne. Saboda haka ina buƙatar kuɗi a yanzu, Onyebuchi.
No, ba zan baka kuɗi ba, ban ga kaya ba, haba malam. Daniel! Daniel!
Onyebuchi. Ah, Onyebuchi.
Ya zamu yi mutumin ka yana son kuɗi kuma ban ɗauki kaya ba?
Onyebuchi. Kar ka damu. Inyere onwe gị nsogbu. Eh? Tunda Mala ya ce ma yana da transformer. Eh? I believe him. Na yarda da shi. Don't worry. Inyere onwe gị nsogbu. Eh?
Okay, I will take the risk. 330,000 ne zan biya. 20,000 shine risk ne da zan ɗauka. Ko kuma baka yarda ba, the deal is off. Kuma I've tried my best, you know. Try my best.
To shikenan, na sayar maka, ka kawo kuɗin. Na sayar, yanzu ka bani wani abu.
To bari in shiga in ɗauko ma 100,000.
A'a, Mr. Onyebuchi, da dai a ce ya kai 200,000 ne, kaga da shi kenan sai na karɓa. Idan muka je ka ɗauka sai ka cika min 130,000. Abin da ya kamata kenan.
To, bari na zuwa kawo ba. Ga 200,000 ka ƙirga.
A'a, in dai ka tabbatar sun cika, Onyebuchi, ai ba sai na ƙirga ba.
Okay, see you at 9. Zan same ka a can sai mu ɗauka da mota.
To, shikenan. Thank you.
Thank you.
To kai kuma sai an jima in mun haɗu.
Sai mu haɗu ya wuce. Ka jira na waje na zuwa, bari in gama da wannan. Ka jira na waje na zuwa. Sai mu haɗu da wuce. Ka ce ya wuce, yaushe za mu haɗu? Onyebuchi. My court.
Which court?
My court mana.
Ka jira mana, idan ɗan ɗauki kaya zan baka kuɗin.
Ba haka muka yi ba. Tun da ka bashi 200,000, ka ban nawa yanzu. Ka ban nawa.
Okay, I promise you 50,000. Let me transfer to you now 25,000. Idan na ɗauki kaya zan ciko ma 25,000.
Zai ka turo min 25,000 yanzu? Eh? An gama. Zai ka bani saura 25,000 din. Okay, don't worry. Eh? I will send my account number. Zan turo ma account number na yanzu. Eh? Bari in kawo shi. Mala.
Na'am, Daniel.
Ah, an gama. An gama komi?
An gama komai.
To. Yana promise dina.
Wai me kake ci na baka na zuba ne? Eh?
Ana gama na cikin matsala ko?
To.
Mala, mala. Mala.
Ba komai, kai ma ka riƙe.
Mala. Kana ji ko? Kai, godiya. Dubu dubu ne.
To shi.
Dubu dubu na baka godiya nan.
To, madalla. Kaga Deal yayi kyau.
Mala. Thank you very much. Yeah?
Madalla.
God, I thank you.
Salamu alaikum, ranka ya daɗe.
Wa alaikum salam. Baba Alhassan, yaya?
Baƙuwarka ce ta zo.
Ce ta shigo ta gano. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da zuwa.
Yauwa ES, na gode da ka amince da zaka gani.
Ba damuwa. Ai zaman ku muke yi. Ina fatan dai lafiya.
Eh to, lafiya ba lafiya ba gaskiya. Gaskiya na kawo ƙorafi ne game da Daɗin Kowa Primary School. Saboda abubuwan da ake gaskiya ya wuce iya misali.
To, ke ce dai ta farko da muka samu da aka taɓa kawo mana irin wannan ƙorafe-ƙorafe. To amma dai a nan inda muke babu wanda ya taɓa zuwa mana da wani ƙorafi da ya danganci irin wannan da kika bayyana min.
Ni gaskiya na fi yadda idan matsala ta tunkaro a yi maganin ta tun daga tushe. Domin ilimi shine ruhin rayuwa kowane ɗan adam. Don haka duk wanda yake ƙoƙarin wasa da ilimin al'umma, kamar ya ɗora ɗamara yaƙi da al'umman ne.
Haƙƙun, ko shakka babu. Yanzu sai ki lissafa min irin ƙorafe-ƙorafen da kike da su, saboda mu samu damar ɗaukan mataki na gaggawa don magance wannan matsala. Ban sani ba ko kin zo da wani ƙorafi saɓanin wanda muke ji daga sama.
To, da farko dai duk wata matsala da take makarantar, kama daga kan gurɓatattun malamai masu ɓata tarbiyyar yara, zuwa ga sayar da kayan taimako na gwamnati, da kuma wanda ɗaiɗaiku mutane da suke kaiwa makaranta, duk kuma da sa hannun headmaster.
In ko haka ne, bai kyauta wa kansa ba. Sai da lokacin ritaya sai zo tukunna zai zo da irin waɗannan ɗabi'u marasa kyau. Babu shakka za mu ɗauki mataki a kansa.
Ai ko, a yi gaggawa masa ritaya tun kafin yi wa makarantar ritaya baki ɗaya.
To ci gaba. Sai me kuma? Ki faɗa min duk abin da kika ji ko kika sani saboda ɗaukar mataki domin ƙarshen abin ya zo insha Allah.
Wannan takarda. Really Master ne ya bani wannan takarda.
What? 25,000?
A ina ka samu kuɗaɗen nan ne?
Hanyar Allah.
Haka ne. Amma fa ni da duk na riga na karai na fitar da rai da tsammanin za a samu kuɗin nan. Amma fa ka yi haƙuri ina taimaka waya.
Ba komai yana. Ai na fahimci duk halin da kike ciki. Mu je ɗakin.
To. Bintu. Bintu. Ya dai?
Ai ba za ta je ki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma tun da na riga na biya kuɗin nan, bari na je na yi wa likita magana.
Sannu kin ji?
Saboda ya zai fara shirye-shiryen yi mata aikin nan.
Don Allah ka hanzarta. Sannu Bintu.
A zo don Allah a fita da yarinyar nan a je a yi mata aiki don Allah na biya.
Sannu Bintu.
Ga 30. Dumbuzo min ta 30. Hambato min ta 30. Auno mana.
Daman kawai ta 30 zaka siya kake tai min ɗauki ɗai-ɗai?
Zan fa karɓi kuɗi na, kar ki min rashin kunya. Na baki hakkin ki, ki bani gyaɗa ki tafi. Ehe. Ta nawa ce wannan?
Ta sauran goman kace da ta yi raguwa. Ai ta sauran ta 20 ɗin.
Ke? Ke? Yanzu wannan ce gyaɗa 30? Wallahi yarinyar nan a nan garin daɗin ko daga nan zuwa shekara 100 mun kulla da dangin ki ma.
Allah ya gafarta malam.
To. Ana wata ga wata.
Allah ya gafarta malam. Gangaren kafu gwani.
Tanimu.
Ga wani ga nuna.
Kai. Ku juya. Ka koma da shi inda kuka fito.
A'a. Ai haka?
An yi ma an gama. Me kake nufi ne? Me kake nufi da ni sakare ko me? Ashe ma ba ƙaunata kake ba. Mahaifin yaron nan irin cin mutuncin da ya mun? Ai in ma ya manta, wadda ba za ta ba tare kake ba. Billahi lazi ko aman kashi za ka yi. Aman kashi za ka koma.
Kai ɗan talle. Sauke kayanka ka ɗan huta. Kafin.
Kai. Mai da jakarka wuyanka. Mai da jakarka wuyanka. Kai, Tanimu dan baka kai in ce ma malam ba yau. Tanimu, Kai ɗan talle, kai ne wai ɗan gidan shagon gabar ko?
Na'am.
Ana kiran ka ɗan leti ibn shagon gabar. Ko sunan ubanka. To ina gaya maka malam Tanimu tun muna gane juna da kai. Kafin da zazzage ma rashin mutunci irin namu na gardawa. Ka san ni na san ka kuma ka san wane ne ni tun ina kolo. Ku juya ku koma inda kuka fito. Ku juya ku koma in duba ina gaya maka. Wallahi saboda irin ku marasa mutunci da irin iyayen yaran nan na tafi karatu don na zama mai 60 goma. To na dawo da 60 goma cif izu 600 ba mai taka ni. Ku juya ku koma.
Na fahimci ka. Kai, ka ji irin abin da mahaifinka shago yi mana. Saboda haka mu juya mu koma. Amma malam kai haƙuri zan dawo.
A, ni ba na fatar ganin ka ai.
Zan dawo.
Ba na fatar ganin ka.
Mu je, mu je, mu je.
Matsiyata biyu. Wallahi zan sake zare dubu. Ka zage jikinka wallahi zan zare dubu.
Kin ga ɗan gari ya fahimci me ake ciki. Bari in shiga ciki, kin san ni ma abocin rama ne, kin kwaɗanta ko?
Dakta, ya ake ciki?
Idan an fito da ita za ku iya ganinta.
Kamar ya za mu iya ganinta, ko dai ta mutu ne?
A'a, inda ta mutu na iya cewa za ku ganta? Congratulations, Alhaji Mala. Aiki ya yi successful.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Alhamdulillah, Allah abun godiya. Alhamdulillah.
Allah na gode maka.
Ah, Onyebuchi. Please, I'm sorry, ina da patient ne a asibiti. Ku jira ni, gani nan zuwa yanzun nan. A'a, kada ku yi kowa magana, ku dai samu waje ku jira ni, ina zuwa. Ina zuwa, zan je office.
Ina za ka je kuma? Ba za ka bari a fito da ita ka ganta ba?
A'a, wani case ne ya taso, amma yanzu idan na je na gama zan dawo. Wata wuta ce ta tashi nake so in kashe ta.
Daniel, me yasa kana bi na kamar shadow haka? Da ka yi zaman ka a gida, da na zai aiko ma sauran percentage ɗinka a gida.
Hausa people said a very nice proverb. They say, "Kwai a baki ya fi kaza a kwali."
I don't know this one o. Wannan proverb is too much for me.
Gata, ita ce wannan.
It's okay. It is okay.
So, sai ka ɗan kashe fitilar, hasken ya yi yawa.
Okay.
Ku yi maza ku ɗauke abar nan ta bar wajen nan.
Ba matsala, mu je mu zo a baka sauran balance ɗinka 130 sai mu ɗauka.
And my balance too.
Daniel, Daniel.
Gaskiya kasan banza fa, in ji Bahaushe.
Yes, but it's a lot of risk. Let me make a call. Hello, Mala Adamu. Yes, Onyebuchi ne, gashi za mu ɗauki transformer fa. Mutumin ka Saint Mala shi ma ya shigo layi wallahi. Yes, it's true. Kowa ɓarawo ne, sai dai in bai samu dama ba.
Wai kai kullum sai ka yi kuka ne, ko yau ma baka samu abincin ba?
Ban samu abinci ba, kuma malam ya ce sai na kai kuɗin Laraba, kuma ya bani rubutu mai yawa.
Ni ya Baraka, da za ki koya min ɗinkin nan ko? Da ko zip sai in dinga taya ki sawa.
Ni I is the shisha. You fa, who is you? Dalla ware, ba na son wani waye waye.
A sati mai zuwa cikin shirin
Me kuma ya faru? An fara kenan.
To wallahi ko ka fito min da wayata ko kuma in miki figar mahaukaciyar bakar kaza wallahi.
In ka je ka dawo ba ka kuɗin Larabar ka ba, sai da shekarar da ta fi ka kyan gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Daɗin Kowa. Sabon salo.